Ban Sake Ta Ba, littafi na ɗaya. Godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya bani iko da baiwa nake karanto muku littattafai masu faɗakarwa da nishaɗantarwa. Yau ma dai kamar kullum, ni ɗin ne dai naku na zo muku da sabon littafi na mai suna Ban Sake Ta Ba, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutowa daga Zinat Balarano, wanda ni naku ɗan Salma mai koyon karatu zan karanto muku shi da yardan Ubangiji. Mu shiga cikin labarin kai tsaye don jin yadda za ta kasance. Ni dai wallahi Abba ban sake ta ba, idan kuma ta ce na sake ta, to ta zo ta rantse. Mama Aisha ta doka masa harara, ai dama na san ba ƙaramin haƙuri take yi ba, don dai tana jin tsoron ka ne, shi yasa ba za ta faɗa ba. Ta juya ta kalla abban nasu ta ce, don haka na ce kar a bar shi ita, amma ka ce zai iya rikon maraya, to ga irin ta nan ya maida ta bazawara. Alhaji Wada shahararren ɗan kwangila ne, ‘ya'yansa huɗu, uku maza, ɗaya mace. Mazan su ne Muhammad da Abubakar, sai autarsu Maryam. Mahaifiyarsu Hajiya Aisha. Hajiya Aisha mace ce mai hankali da sanin ya kamata, tana da matuƙar son yara. Ko da kuwa na waye, za ta iya riƙe shi, don haka tana buƙatar nuna musu gata. Hakan kuma bai sa ta bar su sun yi abin da suka ga dama ba. Muhammad shine babban ɗansu wanda yanzu yana ƙasar India yana karatun medicine, sai kuma kaninsa Abubakar da ke jami'ar Ahmadu Bello University da ke garin Zaria yana karantar law, sai kuma 'yar autar su da ke makarantar Secondary of Nurse da ke Kano, nan Kano. Maryam ce take murna da tsalle, Zara'u ta zo ta riƙe ta, ke kuma lafiya kike ta wannan murna? Ta ce, ke da Allah yaya ne zai dawo ƙarshen watan nan, yanzu suka yi waya da mama ya gaya mata. Ta taɓe baki, ni yanzu ma na mance da kamanninsa, rabon da na gan shi tun ina ajin ƙarshe a firamare, yau gashi wata 5 da gama secondary, kin ga yau wajen shekara 7 kenan. Ko da ya zo gaisuwar baba ma, ko da ya zo gaisuwar baba ma ban gan shi ba, ai bai zo ba, sai ta waya ya yi gaisuwar. Bai zo ba kika ce? Ta kalle ta, menene? Ta tambaye ta. Da ya zo ai da kin gansa. Zara'u ta girgiza kai ta ce, da na ce da Umma ban ga yaya fa Muhammad ba, cewa ta yi min ya zo, ni ce dai ban gan shi ba. Maryam ta yi dariya ta ce, kin san yaya baya laifi a familin ɗinmu, ni ma na so ya zo don ya canja min wayar nan, da ma dama wancan ta lalace, shi ya zo min da ita. Ki ce ba don Allah kike so ya dawo ba, don ya canja miki waya ne. Ta ɗan yi murmushi ta ce, ai yaya ne, idan ya zo sai ya takura wa mutane, kin san shi abin faɗa da duka bashi da yawa a wajensa. Zara'u ta yi dariya ta ce, ki ce za mu da ku a wajensa. A sosai ma kuwa, kin san ke kanki ba kya ji ga tsokana, ai dole ma ki rage wasu abubuwan naki. Ta ce, ai kuwa ba zan amin, ai kuwa ba abin da zan rage, kina nufin saboda zai da kyan sai amin na ƙyale? Mama ce ta kira su, ta kalle su ta ce, me kuke yi ba ku zo kun ci abinci ba? Wannan sarkin zancen ce ta tsayar da ni da mu. Ta harare su ta ce, ku wuce ku ban waje. Zara'u ‘yar kanin Alhaji ce, mahaifinta babban malami ne, karatu ya kai shi Kura har ya yi aure, ‘ya'yansa biyu. Allah ya yi masa rasuwa, shine ‘ya'yansa wadda ya ɗebo su, Zara'u da kaninta Suleiman. Babarsu kuma tana can Kura tana da aure.
Shekaran babansu 2 da mutuwa, babarsu kuma yau watanta 3 da yin aure. Zara'u kuwa yau shekarar su guda da dawowa Kano da zama. Zara'u fara ce kyakkyawa, ba za ka kira ta doguwa ba, ba za ka kira ta da gajeriya ba. Tana da dogon hanci da fararen idanu, kai gabaki ɗaya Zara'u ba ta da makosa. Ga ƙoƙari a makarantar Islamiyya, idan wajen karatu ko ba da hadda ba tana da matsala. Kowanne malami yana ji da ita, sai dai ita Zara'u tana da tsokana da taurin kai, duk wanda ya sake faɗa ta haɗa shi da ita to fa ya shiga uku, don ba za ta raga masa ba. Wata rana lokacin da bata daɗe da dawowa nan ba, wasu yaran makwabtansu ke tsokanarta da ta cika rangwaɗa da yanga. Ɗayar kuma take ce mata tana tafiyar Larabawa, har da irin kwatanta tafiyar. Ai kuwa ta yi sa'a ta kama ɗaya ta rinka dukanta kamar 'yar cikinta, sai da wani mai gadi ya gano su sannan ya zo ya ƙwace ta. Da ƙyar yarinyar take iya tafiya ta nufi gidansu tana kuka da gunjin ihu. Da daddare kuwa sai ga babar yarinyar ta kawo karar Zara'u wajen mama. Tana da masifa akan cewa ba za ta yarda ba. Mama Aisha ita dai haƙuri take bawa matar kawai, haka dai ta hakura. Washe gari ‘yarsu ta tare ta za ta rama musu. Nan fa Zara'u ta sami abin yi, ta yi mata lilis, ta zage ta kara kirawo yara suka yi mata ihu. Tun daga nan yaran unguwar suke jin tsoronta. Saurayi kuwa komai girmansa bai ya wuce ta yi masa rashin kunya ba. Bai wuce ta yi masa rashin kunya ba. Da yawa suna son ta amma sun kasa gaya mata saboda sun sami labarin duk wanda ya zo wajenta sai ta yi masa wulakanci. Tun tana karama ta yi sauka, don haka yanzu da ta dawo take hadda. Ranar wata Asabar ta je makaranta, malaminsu ya yi kiranta ofis ɗinsa. Ta je ta durkusa ta ce, "Malam, gani." Ya kalle ta cikin fara'a ya ce, "Zara'u kenan, sarkin fushi, ko me yasa kullum cikin fushi kike?" Ta ɗago kai ta kalle shi, "Malam, to shikenan kiran na tafi, na tafi, shikenan kiran na tafi. Ai baki ban amsar tambayar da na yi miki ba." Cikin sauri ta ce, "Haka na fi so kasancewa." Ta miƙe za ta tafi, ya ce, "Ai ba shi kenan ba." Ya miko mata wata takarda ya ce, "Ki duba ki gani. Ta walimar ku ce ku 10." Ta me kuma? "Ki duba ki gani." Ta ce, "To bari na duba a gida don na ga an tashi." "To shikenan," in ji malamin, shikenan, in ji Malam Aminu. Tana dawowa gida ta shiga wanka, sannan ta yi sallah, bata nuna wa kowa ba sai da ta karanta sannan ta kai wa mama. Mama ta ce, "Ta mecece kuma?" Ta ce, "Wai ta walimar mu ce." "Walimar me?" "Walimar haddar izu 20, mu 10. Mu 10 ne za a yi wa walimar. Sun daɗe suna gaya mana tun muna izu 10, shine yanzu suka ba mu kati." Mama ta ce, "Ai yayi kyau, ranar yaushe kenan ta kama?" Ta ɗan duba takardar ta ce, "Ranar Asabar 1 ga watan 3 mana." Ta ce, "Shi kenan, ya yi daidai da dawowar yayanku, ai shi ma ranar zai dawo." Mama ta ce, "Eh, eh mana, kin ga shi ma ya ga walimar kanwarsa." Ta yi murmushi ta ce, "Bari na je mama, don na ji an fara kiran sallar magari." Tun ana saura kwana 3 walimar su Maryam ake ta faman shirye-shirye, gashi ranar dawowar yayanta ne, ga walimar yayarta kuma aminiyarta. Duk abin da za a nema mama ta yi musu. Maryam ce ta gayyaci kawayenta da ke duk kawayensu ɗaya ne. Maman ita ma ta gayyaci ‘yan uwa na kusa domin halartar wannan walima, kuma sun amsa gayyatar.
Tun ana gobe walimar Yaya Abubakar ya dawo, Zara'u ta kama tsokanarsa, ni dai ba zan baka komai na walimata ba, don kwaɗayi abin da za a yi gobe da yamma shine ka zo yau. Ya sa dariya ya ce, yarinya ba wajen walimarki na zo ba, na zo ne ganin yayata wadda na yi shekaru ban ganta ba. Amin, na zo ne ganin yayana wanda na yi shekaru ban gan shi ba. Ai ya daɗe bai zo ba, don kin ga yanzu dole ki rage abin da kike yi ko ki sha wahalar. Mu sha wahala dai ko? Ke da wa? Ni da yayan naku, domin ba ruwana da shi, ba zan shiga gonarsa ba, amma shi ma kar ya shiga tawa. Abubakar ya ce, ya yi dariya ya ce, kin manta waye yaya Muhammad kenan. Shi ya sa ta katse shi ta ce, dama yaya ina son magana da kai, ka yi wa abokanka magana kar amin. Ka yi wa abokinka magana kar ya kuma yi min magana, idan ya ƙi zan yi masa rashin mutunci, ina ɗaga masa kafa ne saboda darajarka, idan kuma ya ƙi rabuwa da ni to wallahi idan bai fita harkata ba zan yi masa abin da ba zai taɓa mantawa ba. To ya isa haka, ya ce da ita, zan gaya masa amma kuma kirinka sa haƙuri a zuciyarki. Bata ba shi amsa ba, ta miƙe ta bar gurin. Washe gari tun gari ya waye ake ta shirye-shirye, misalin 12 jirgin su ya Muhammad ya sauka a airport. Abba ne da kansa ya je ya ɗauko shi, gida ya ruɗe da murnar dawowarsa. Zara'u da Maryam sai su ne ke ta jigilar abinci suna jerewa akan dining table, suna cikin jerawa suka ji suka gaishe shi da yin la'asar suka ɗan dunguma sai wajen walima. Abba ya fito da sauri zai fita domin ya kuma karya makara. A farfajiyar gidan suka haɗu da ya Muhammad. Ya ce, dama baka tafi ba ne? Muhammad ya ce, wai me ake ne na ga gaba ɗaya ba kowa? Abba ya ce, walimar kanwarka ake, Zara'u. Ake na izu 20, ka san ‘yar tamu akwai ƙoƙari. Zo mu tafi kar mu makara. Bai musa ba, amma shi bai gane abin da yake nufi ba. Guri ya cika da manyan baki sun zo daga wajaje. Su Muhammad suna zuwa kamar su ake jira aka soma jawabi. Bayan manyan malamai sun gama jawabi da nasihohi aka umarci Zara'u ta zo ta yi karatu. Da ta ki zuwa don ta ce me yasa ba a gaya mata ba tun wuri, sai da suka haɗa ido da Muhammad ta ji tsigar jikinta ta tashi, ba ta san lokacin da ta tashi ba. Ta fara rera karatu kamar Balarabiya, duk gurin an yi tsit, ita kaɗai ake saurara. Hatta Muhammad da ya matsu ya bar gurin sai da ya ji daɗin karatun ya kalle ta, ya kuma kallonta ya yi mamaki, wannan ai yarinyar da ta zo ta gaishe shi tare da Maryam ce. Sannan malaminsu ya ci gaba da bayyana irin ƙoƙarin da take da shi. Kyaututtuka sai shigowa suke wadda kusan rabinsu nata ne. Bayan an tashi kowa ya koma gida, Hajiya Halima ta shiga falon Hajiya Aisha tana tsokanar Zara'u. Ina wannan mai zaƙin muryar ta zo ta karɓi tawa kyautar. Suleiman ya ce sai kin yi karatu kamar yadda ta yi. Muhammad ne suka shigo da shi da Abubakar. Kaka ta ce, ina kuka shiga ne? Mun je masallaci ne. Kun kyauta, ta ce da su. Nan fa aka hau hira Zara'u da Maryam. Suka kawo musu abinci sai da kaka ta tashi sannan yake tambayar Abubakar, wace ce wannan yarinyar ɗazun sun zo gaishe ni ita da Maryam, sannan kuma na je wajen walimar nan ita ma tana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ka yanzu kuma na sake ganinta a nan gidan. Yaya ba dai ka manta ta ba? Zara'u ce ‘yar gidan kawuna na kura, ita ce fa. Muhammad ya ce, Zuhuriya ce haka ta girma? Ita ce, amma yaya ai ba ta yi wani saurin girma ba, kaninta ne wannan fa da ya fita shi da ita.
Tun bayan rasuwar Kawu Rabi'u Abba ya dawo da su nan, ai sun fi shekara a nan. Ita ce ta shigo da sallama, ta zauna, ta ɗauki remote ta kunna talabishin. Abubakar ya kalle ta ya ce, "Ke baki da kunya, kin zo kin tarar da mutane a waje baki tambaye izini ba za ki kunna kallo? Dama sun saba irin wannan wasan." Ko kallonsa ba ta yi ba ta ce, "Idan an isa a kashe mana." Muhammad ya kalle ta, "Ke tashi ki bar wajen nan." Ya juya wajen Abubakar, "Kai baka da hankali, kai ta kula yara suna yi maka rashin kunya." Ita dai Zara'u ba ta tsaya jin sa ba, ta yi ficewarta, ta shigewarta ɗakin mama, suna warware abin da ta samu. Kan kujera ta haye ta yi kwanciyarta. Wasikar samari kuwa kusan guda 14 ta samu, kowa a cikin kyautarsa ya saka. Ita kuwa a zuciyarta mamaki take da wannan mutumin da ya kore ta kuma ta koro. Ta girgiza kai a zuciyarta ta ce, "Sai ya yi shiru." Amin, sai ta yi shiru. Suna can suna hirarsu har wajen ƙarfe 9 na dare sannan suka tashi. Washe gari tun wajen safe abokansa suka soma zuwar masa, suna yi masa sannu da zuwa saboda ya dawo bai buɗe wayarsa ba sai da suka ji a wajen Abubakar sannan kowa ya ji. Babban abokinsa ne ya ce ba zai zo ba tun da bai faɗa masa zai dawo ranar ba, sai dai ya ji a gari. Da ya ga mutanen sun fara yawa sai ya koma ɗakin baki, sannan ya zo ya sami mama ya faɗa mata ta yi baki, don haka ta ɗaura musu abinci. Ta ce to. Waya ya sa ya kirawo abokinsa Salim ya ba shi haƙuri, sannan ya zo suka rungume juna suna murna. Suleiman ya ce, "M Sarai, ka ganka kuwa?" Sunan da abokansa suke kiransa da shi kenan, M Saira. Ya yo murmushi ya riƙe hannunsa, "Zo mu shiga ciki." Salim ya ce, "Bari na shiga mu gaisa da mama, yau kusan wata guda kenan ban zo ba." A falo kuwa abokai sun haɗu, sai zance kake ji yana tashi. Salim ya ce, "M Saira, ya karatu?" "Karatu alhamdulillah, komai mun gama lafiya, sai dai mu yi wa Allah godiya da ya bamu damar kammalawa lafiya. Yanzu idan na ɗan huta zan fara aiki a AKTH, wato Aminu Kano Teaching Hospital, kafin na gama nawa." Duk suka yi murna sosai, aka ci aka sha, sannan kowa ya watse, ya rage daga shi sai Salim. M Saira ya ce, "Ina madam, ta haifu kuwa?" "Ina, ba ta haifu ba, na ma sake ta." "Da gaske kun rabu? Kai, amma baka kyauta ba, don me ba za ka yi haƙuri da halinta ba?" Salim ya ce, "Kai, na gaji, don baka san hakurin da nake da ita ba ne. Yanzu da na rabu da ita na fi jin daɗin rayuwata. Ka taya ni da addu'a Allah ya bani ta kirki." "To, amin, sai kuma kai ka yi ƙoƙarin tun kafin mu kaɗa maka gangan gauranci. Sai dai a yi wani, don ni na samu tawa." Suka yi dariya ga baki ɗayansu game da tafawa. "A ina? Ko 'yar Indiyan ce za a auro mana?" "Kamar kuwa ka sani, don a can na haɗu da wata yarinyar. Yanzu ma haka mun gama komai, sai na huta zan yi wa su Abba magana akan aje wajen iyayenta." Salim ya ce, "Musulma ce?" M Saira ya ce, "Musulma ce ta asali ma kuwa, duk iyayenta da kannanta musulmai ne." Salim ya ce, "Kuma za ta yarda ta zo Najeriya?" "Sosai ma, kai kaga yadda take so na kuwa, tun ban damu da ita ba har na zo na kamu da sonta. Duk da dai jiya jiyan nan na ga wata yarinyar da ta burge ni, ba don wancan yarinyar ba da na nemi aurenta, domin yarinyar ta yi min." "'Yar waye?" in ji Salim. "Ban san ko 'yar waye ba, Salim ya yi murmushi ya ce, to a ina ka santa? A wajen walimar makarantar su Zara'u, ka san na je. Da dawowa ta gida Abba ya ce sai na je. Salim ya ce wannan ma ai mai sauƙi ne, sai ka tambayi Zara'u, ita ai za ta santa tun da makarantarsu ɗaya. A'a, bar ta kawai. Sun daɗe suna hira sai la'asar Muhammad ya yi wanka suka fita zaga gari. Muhammad M. Saira kenan, saurayi ɗan yayi, fari ne kyakkyawa son kowa, duk ajin budurwa ba za ta iya ja masa aji ba, gashi da kwarjini. Muhammad mutum ne mai ilimi na addini da na zamani, yana amfani da iliminsa, yana da kirki, sai dai yana da zafi, yana da kamun kai, shi yasa wasu suke cewa yana da girman kai. Yana yi wa iyayensa matuƙar biyayya, shi ma kuma kannensa suna yi masa. Yana da mai da kai a wajen aikinsa, ba shi da babban aboki da ya wuce Salim. Ɗan gaye ne a danginsu, bare ma kakarsu Hajiya Habiba da suke kiranta da kaka, idan ka je yanda take ji da shi kamar shi kaɗai ne jikanta. Da magariba ya kai wa mama tsarabarta da ya yo musu da tata da ta kanninsa, sannan ya shige ɗakin kaka, ita ma ya kai mata tata. Su Maryam suna ciki suna ta yin hira. Maryam ta sauka daga kan kujera ta kai shi. Kujera ta gaishe shi ta fita. Ita kuwa Zara'u tana kwance ta ce ina yini? Bai amsa ba, ita kuma bata kara magana ba. Kallonta yayi ya daka mata harara, zo ki fice, ya ce da ita. Ta miƙe tana kunkuni, gaskiya ba zan yarda a takura min ba, jiya ka kore ni, yau haka, wallahi kar a yi min na uku. To ma saurare, kar dai kuma kuna sauraron da daɗin labarin nan ne daga bakina ni ɗan Salma mai koyon karatu na karanto muku wannan daddaɗan littafin mai suna Ban Sake Ta Ba. Mu ci gaba don jin yadda za ta kasance. Min na uku, ta faɗa, ta fita. Nunawa ya yi kamar bai ji abin da ta ce ba, ya ci gaba da magana da kaka. Ita ma ta ji daɗi da bai ji ba, domin ta san halinsa. Ya daɗe a ɗakin kaka suna tattaunawa. Mama ta ce da Maryam, je ki kira min yayanku a ɗakin kaka. A hanya suka haɗu da shi, ta faɗa masa saƙon Umma. Ya karaso ɗakin ya durkusa ya gaishe ta cikin girmamawa. Mama take faɗa masa ta ga tsaraba amma bata ga ta Zara'u ba. Ya ce mata ai bai san ta zo ba. Ya ce daman kiran kenan? Ta ce eh. Ya ce to zan siyo mata. To shikenan, daman kiran kenan. Ya miƙe ya fita. Zara'u tun shigowarsa take satar kallonsa, ta ce a zuciyarta dole ma wannan gayan ya yi abin da ya ga dama, komai nasa sai ya burge ka. Har ya fita bata san ya fita ba. Da safe Muhammad ya dawo daga masallaci, yana zaune yana ta addu'o'insa na kariya daga mutum ko aljan. Jin kamar muryar da ya yi a wajen walimar nan tana karatu ya ji, don haka ya fito ya nufi inda ya jiyo ta, ya buɗe ɗakin da yake jiyo karatu. Zara'u ya gani akan darduma tana rera hadda. Ya ɗan jima yana kallonta. Yarinyar ta burge shi sosai, sai dai babbar matsalarta za ta yi rashin kunya. Sai da ya ga za ta juyo ta gan shi sai ya ce, ki ɗan rage murya, za ki damu wasu. Za ta yi magana ya ja ƙofar ya tafi abinsa. Ita yadda take bata fasa ba, sai ma kara volume da ta yi. Zara'u kenan. To yana jinta ta ci gaba kamar da sai ya yi murmushi ya yi kwanciyarsa. Wata rana abokin Abubakar ya zo wajenta, ba ta yi musu ba. Ta tashi ta je har tana kai shi falon saukar baki. Sun gaisa kalau. Ta ce, ashe yaya Abubakar bai yi maka bayani ba ko?
Ya yi min bayani, sai dai ni na kasa haƙura da ke, don haka na zo da kaina. Ka yi daidai, saboda shi zai ki gaya maka abin da na faɗa masa, ni kuma zan gaya maka komai. Ya san halinta, don haka ya durkusa a gabanta yana rokarta, ya ruko hannunta yana cewa, "Don Allah ki taimake ni." Da sauri ta miƙe ta ƙwace hannunta tana ja da baya. "Da wannan ka zo?" "Ban zo da komai ba Zara'u, wanda ya wuce sanki da nake yi." Yana kuma matsowa ta ɗauke shi da mari, ta kuma ɗura masa zagi wanda ni ɗan Salma bakina ba zai iya ɗaukar ta ba, ba zan kuma iya gaya muku ba. Mahmud yana zuwa zai wuce tana kai mai mari. ‘Yar farfajiyar gidan ya je ya zauna wacce za ta sada ka da cikin gida. Da hucinta ta zo ta wuce, ya kira ta, "Ke Zara'u, zo nan." Ta je ta yi tsaye a kansa. "Gani," ta ce da shi. "Ba ki da kunya ko? Ba ki da kunya ko? Ki dubi mutumin nan kamar sa amma ki sa hannu ki mare shi. Tukunnan ma me ya yi miki?" Ta murkuɗa baki ta ce, kamawa ta yi, za ta wuce ya damƙo ta, shi ma ya sharara mata mari har biyu a kumatunta. "Na ga alama baki da kunya." Da gudu ta shige gida tana kuka. Bai so dukanta ba, sai dai ya fahimci tana da rainin hankali sosai kuma ya zama dole ta sauya halinta. Jikin mama ta faɗa tana kuka. Hankalin mama ya tashi don tana son amin don ta san ba ƙaramin abu ba ne yake sa ta kuka. "Waye ya taɓa ki?" Cikin kuka ta ce, "Ba yaya ba ne ya mare ni? Ba abin da na yi masa." Mama ta rarrashe ta da kyar ta yi shiru don ta ji zafin marin sosai. Mama ta rarrashe ta da kyar ta yi shiru don ta ji zafin marin sosai. Washi gari tun da ta tashi ta yi sallah take rera karatu har sai da gari ya yi haske. Ta fito ta gaida kowa, ta ki zuwa gaida Muhammad. Shi kuwa ya daɗe yana jiranta ta shigo ko don ya ga fuskarta, amma ta ki zuwa. Da ya gaji da jiranta sai ya fito falo ya zauna yana jiranta. Ita kuwa tana ɗakinsu tana ta tunanin halin da ta tsinci kanta a ciki. Maryam ce ta shigo ta ce, "Ki zo mu ci abinci." Ba ta yi mata magana ba ta sauko suka tafi. Sai da ya ganta sannan ya ji daɗi. Nunawa ya yi kamar bai ganta ba. Ita ma satar kallonsa ta yi, ta ga fuskar nan ba fara'a, don haka ta ce da mama, "Ni a ɗakin kaka zan yi breakfast ɗina." "To je ki, idan bai ishe ku ba sai ki zo ki daɗa, kin ji ko?" Ta ce to. Muhammad ya kalli mama ya ce, "Mama, wannan yarinyar ba ta da kunya, ba za ku shirya da ita ba." Mama ta ce, "Nasiha za ka rinƙa yi mata saboda fushin saboda fashi amin saboda rashin jin tsoronta da tsokana sun yi mata yawa. Zan gyara mata zama, za ta daina, kar ka taɓa ta, ka yi mata faɗa dai kawai." Kwanaki kara yawa suke, ba shiri tsakanin Zara'u da M Saira, don akwai wata rana da ta aiki Suleiman ya je gidansu kawarta Basma da ɗinkin ankon da za a yi, shi ma na kawarta ne. Ta ce da Suleiman kar ya zauna. "Ka ce mata ni da Maryam za ta yi mana na kalar ɗinkin da na faɗa mata. Ka ji? Ka ji ko?" Ya ɗaga kai alamar ya ji. Ka je Munzali direba ya kai ka." Ya ce to. Har bayan azahar bai dawo ba. Ranta ya yi mugun ɓaci, ta ji wajen mama ta ce ta kira Munzali direba, idan Suleiman bai shirya tahowa ba shi ya dawo. Mama ta ce, "Dama bai dawo ba, ai nazari ya dawo ya ɗakin kaka, ya nazaci ya dawo yana ɗakin kaka." Ta ciro waya ta kira direba, "Kana ina yanzu?" "Ina kasuwa Hajiya." "Kasuwa kuma? Me kake yi a kasuwa? Ina Suleiman ɗin?" "Ai ba tare muka zo ba, ni da Mahmud ne ya aike ni, shi kuma Suleiman tun da hantsi ya fita da Babur kuma har fitowa ta bai dawo ba, don na daɗe a wajen mai gadi, shikenan. Ta kashe wayar ta dube ta, kin ji yaron nan da ganganci yake wai shi mashin ya ɗauka? Shikenan, idan ya kashe kansa ya huta. Zuhurayya kenan, tana matuƙar son ɗan uwanta. Shiga ɗaki ta yi tana roƙon Allah ya dawo da shi lafiya. Tana jin sallamarsa ta fito da sauri, ba ta tsaya jin dalili ba ta ɗauke shi da mari har sau biyu. Idonsa a rufe ya fito zai gudu, suka ci karo da Mahmud, ya riƙe shi ya dalla masa harara. Mama ta ƙaraso, me yake faruwa? Yaya Mahmud ne ya ce wannan marar kunyar yarinyar ce ta mare shi. Ko me ta yi masa? Ta yi daidai da ba ta dake shi ba ma, ni zan zane shi. Ya za a yi a wannan lokacin ya ɗauki mashin ya tafi har Sharaɗa, alhali ya san bai iya sosai ba? Koma ya iya, ai wannan lokacin ai sai dai a haɗa shi da wani. Mama, ai komai yayi, bai kamata ta ɗau mataki da kanta ba. Ya kalle shi, ka yi shiru Suleiman, zan rama maka. Ya kuma kalli Zara'u ya dalla mata harara, ta yi kasa da kanta, ita kanta da ta san ya Muhammad zai gane ba za ta mare shi ba. Zaune suke suna aikin nasu hira ita da Maryam, sai ga sallamar su Basma da Naja'atu. A'a, manyan baki, in ji Zara'u. Bayan sun zauna Maryam ta kawo musu ɗan abin sawa a baka, ɗan jus. Nan fa hira ta ɓalle. Zara'u ta je ledar kayan da suka zo da shi tana dubawa. Basma ta ce, ni fa ba don na kawo muku kayan nan, amin, ba don kaya na zo ba, rakiya na yi. Wa kika rako? In ji Maryam. Ta nuna Naja'atu, kin ga wancan? Kin ga wancan? Ita ta sa ni. Maryam ta kalle ta, Najan kika rako kamar wacce bata san gidan ba? Shekaran jiya ma muna tare da ita fa. Basma ta ce, baki bari kin ji abin da ya sa na rakota ba. Zara'u ta ce, ai dama ita ba ta cin ribar zance. Ni ba ni na nuna wa mama, ni ba ni na ba na nuna mama ɗinkin. Ta miƙe ta fita. Basma ta dubi Naja'atu ta ce, to an ce aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Naja'atu ta numfasa ta ce, Maryam, tun dawowar yayanku da na gan shi na kamu da sonsa. To kin san halinsa da ɗaure fuska. Mun sha haɗuwa da shi na gaishe shi, amma da ƙyar yake amsawa, idan kuma ba shi kaɗai ba ne sai dai su ansa. To kuma kin san halin irinsu innan ba da gaske amin. To kin san halin irinsu, idan ba da gaske kai ba sai wata ta yi maka tsakiyar da ba ruwa. Don haka na zo ki yi min jagora wajensa, don gaskiya ba zan iya hakura har sai ya zo ya ce yana sona ba. To abu ya girmama. Maryam ta nisa don zancen ya bata mamaki, ta ce, wannan maganar taki babba ce, amma bari Zara'u ta zo, idan ta zo za ta san abin yi, don ni wallahi ba zan iya tankararsa da wannan zancen ba. Zara'u tana dawowa Maryam ta faɗa mata yarda suka yi da Naja'atu. Zara'u ta ce, gaskiya Naja'atu baki yi wa kanki adalci ba, don me za ki kai kanki wajen saurayi ki ce kina son sa, idan kuma ya ce baya son ki fa ya za ki ji? Don Allah ki janye wannan maganar ma. A matsayinki na mace wajen jan aji da kunya aka san mu da shi. Ki sa wa zuciyarki haƙuri da dangana. Naja'atu kawai jin Zara'u take, domin ta yi nisa sosai wajen son Mahmud M. Sarai. Amin. Domin ta yi nisa sosai wajen son Mahmud M. Saira. Ta ce, duk na ji, amma abin da nake ji a kansa da ke kike ji sai kin yi wanda ya fi wannan da nake yi. Maryam ta ce, Zara'u, ba ruwanki, ki dai ki ce baki da tsoro.
To shikenan, tashi mu je mu tafi, amma ke za ki yi masa bayani da bakinki ko? Naja'atu ta ce ta yarda. Suka miƙe suka yi musu sallama suka nufi suka tafi. Zara'u da Maryam suka yi sallama a ƙofar ɗakin su Mahmud. Zara'u ta tura kai za ta shiga, Maryam ta yi sauri ta riko ta, ta ce kada ki shiga, baki san halin yaya ba, baki san halin yaya ba ne. Ba a shiga ɗakinsa har sai ya ce mutum ya shigo, wannan shine ka'idarsa. Zara'u ta ja ta tsaya tana duban Maryam kawai cikin mamaki, sannan tana tunanin irin wannan hali na Mahmud M. Saira. Sun kai kusan minti 2 sannan ya ce su shigo. Zara'u sarkin jin haushi har ta ji haushi, don haka ba fara'a ta shiga ɗakin. Suna tarar da shi yana kwance akan kujera. Naja'atu ce kawai ta gaishe shi. Zara'u kuwa ko kallonsa ba ta yi ba. Naja'atu ba kunya ta gaya masa abin da yake tafe da ita. Shikenan na ji, ki je zan gaya wa Zara'u ta gaya miki. Suka miƙe za su fita. Ya tsaida Zara'u, ce ki jira ta a ɗakinsu. Ta ce to, sannan ya juya gunta. Kina ji na, idan kika sake yi min irin wannan sai ranki ya ɓaci. Idan za ki yi haukanku, ku nemi wajen yi, idan kuka kuma zuwa wajena sai na saɓa miki. Ta miƙe tana cewa ai ba ni na ce ta zo ba, idan da ta bi shawara ta ma ai da bata zo ba, bare har ka same damar yi mata wulakanci. Bata karasa ba ya ɗauke ta da mari, ji kake tas. Idan kuma kika kara yi min rashin kunya sai na fasa miki baki. Ita dai don gigicewa ta rasa ƙofar fita daga ɗakin, idonta sai zubar da hawaye yake. Ɗakin mama ta wuce ta kwanta sai da ta yi ta huta sannan ta gyara fuskarta ta fito, har mun gaji da jiranki. Suka ce da ita, me ya gaya miki? In ji Naja'atu. Ni ba zan ɓoye miki komai ba, shi yasa tun wuri nace miki kar ki je, to yanzu dai ya ce kar mu kuma yi masa wannan sakarcin. Shi kuma Mahmud M. Saira ya daɗe yana takaicin marin da ya yi wa Zara'u, ji yake kamar kansa ya mara. Hakika Mahmud M. Saira ya kamu da son Zara'u, amma shi kullum so yake ya karya ta wannan zaton tasa. Don haka ya kirawo abokinsa Salim a waya, ya ce yana so ya raka shi wajen Abba, zai yi masa zancen budurwarsa wacce zai aura idan Allah ya yarda. Da yamma ya zo ya same shi a ɗakinsa a kwance. Suleiman ya yi murmushi ya ce, M. Saira kenan, ba ka da aiki sai karatun mujalla. M. Saira ya yi murmushi tare da miƙewa zaune. Ya ajiye mujallar a gefe, ai idan muna karanta mujalla shine za mu ji abin da duniya take ciki. Salim ya ce haka ne kam, shin Abba yana nan ko yana ofis? Can za mu je kenan idan yana can ɗin? M. Saira ya kalle shi ya yi dariya ya ce, wannan shigar fa sai ka ce za ka je gaida surukai? Shi ma Suleiman ya yi dariya ya ce, ka sani ko surukin nawa zan je gaisarwa? Ta ina ya zama surukinka? In ji M. Saira. Ta Zara'u ko Maryam? A'a, wani dai amin. A'a, wane ni da Zara'u? Ni da nake da yara ai auro masifaffiya ba nawa bane, gara dai Maryam ɗin. Ai ko da ka sha karatu don yarinyar nan akwai karatu ba laifi. Ko da yake ita Maryam ɗin ba laifi. Bayan sun gaisa da mama ya ce da Zara'u, ba gaisuwa ne? Ina yini ta ce da shi, ta tashi ta fice. Su ma suka yi ɗakin Abba. Bayan sun gaishe shi, Salim ya gaya masa bukatarsu na son auren yarinyar ƙasar Indiya. Abba ya nisa ya ce wannan maganar taku babba ce, domin haka sai na yi nazari a kanta. Ku bani nan da kwana 2. Muhammad ya ce sai kuma wata alfarma da Suleiman yake son a yi masa, yana neman izinin auren Maryam idan babu damuwa. Abba ya yi murmushi ya ce to ai Duk wannan ba zai gagara ba, ku dai bari zuwa jibin, duk shawarar da na yanke zan gaya muku. Nan suka yi godiya suka miƙe suka fita a ɗakin. Muhammad da Salim yake wa Muhammad godiya, ya ce, "Amma fa ka sa ni jin kunya. Ɗazun nan muka gama da ita wai ta ji shiru." Kaga ka bar wannan zancen haka. Ganin Maryam ta za ta so ni. Amin, kaga a bar wannan zancen, kana ganin Maryam za ta so ni? Ai in dai Abba ya yarda, ai shikenan, ita ba ma matsala. Dama dai Zuhura ce, don wannan yarinyar sai a hankali. Kwana 2 a tsakanin Abba ya kira Muhammad ya ce, "Wato shawarar da na yanke a kanku kai da Suleiman shine Suleiman ɗin zan bashi Maryam kamar yadda ya nema, kai kuma zan baka haƙuri akan abin da ka nema don ba zai yiwu ba. Amma duk da haka na yanke shawara kai ma zan haɗa ka da Zara'u, kuma ba wani lokaci za a ɗauka ba. Watan Mauludi za a yi bikinku gaba ɗaya." Sai a nan Muhammad ya yi magana, "Watan Mauludi fa kace Abba, saura wata 3 fa kenan." Eh amin, eh na sani, don na san za ka iya yin komai kafin lokacin. Ka je ka sanar da Salim don mun gama magana da mahaifinsa, yanzu ya rage kai da shi. Muhammad ya miƙe ya yi wa Abban sallama ya fice daga cikin ɗakin nasa cikin wani irin yanayi da shi kansa bai san wani irin ba ne, bakin ciki ne ko farin ciki. Yana fitowa suka haɗa ido da Zara'u a tsakiyar falo, ya dalla mata harara ya yi gaba, ita ma ta ɗauke kanta tare da ɗaure fuska kamar bata gan shi ba. Muhammad ya wuce wajen ajiye motoci, ya hau motarsa ya tafi wajen Salim. Da ya je wajensa ya kwashe duk yadda suka yi da Abba ya faɗa masa. Murna a wajen Salim ba a magana. Ya kalli M Saira ya yi murmushi ya ce, "Na ga ka yi shiru, ko ba ka son zaɓin Abba ne?" "Ba wai haka ba ne, ni dai ba abin da ya fi damuna irin alkawarin da na ɗaukarwa yarinyar nan, kuma zaɓin Abba ko ina so ko ba na so, ai ba fashi, don ka san halin Abba magana ɗaya yake yi. Kuma ya ce mu je mu shirya, ba sai ya ce mu yi shawara ba." Salim ya ɗaga hannunsa sama yana yi wa Allah godiya, shi ma M Saira a zuciyarsa yake yi don shi ma burinsa ya kusa cika. Matsalarsa ɗaya, yanda zai ɓullo wa yarinyar nan, amin ɓullo wa 'yar Indiya, don tana matuƙar son sa. Masu saurare, kar dai ku manta kuna sauraron da daɗin labarin nan ne daga bakina ni ɗan Salma mai koyon karatu nake cewa mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Ranar Asabar ita ce ranar bikin su Saudat kawar su Zara'u, don haka da wuri suka shirya tsaf tsaf da su kamar yan biyu. Mama ta hana su tafiya sai da la'asar, sannan aka ba su kuɗi ₦20,000. Mama ta ce ba su ta ba su su ba wa mai bikin 10,000, su yi liki da 10,000. Su kai godiya suka tafi, suka ɗauki wata mota mai kirar Lincoln. Maryam ce mai jan motar, suka nufi gidan bikin. Suna isa ana ganin su kowa ya saki baki ana murna da shewa. Suka fito daga cikin motar cikin tsararriyar kwalliyarsu da ta yi matuƙar yi musu kyau. Duk wanda ya kalle su sai ya ɗauka su ne amarin. Dama kuma ga su kyawawa, ga kuma kayan da suka saka masu tsananin kyau da kuma tsada. Ga kuma kwalliyar da suka yi wadda ta dace da kalar fatarsu. Kamshin turarensu ya mamaye wajen mai sanyin daɗi. Duk wani wanda ke wajen sai da hankalinsa ya koma kansu. Aka zuba musu idanu ana kallon su. A hankali suke tafiya cikin nutsuwa suka karasa wajen Saudat ta tare da kawayensu, suka gaishe ta, suka gaggaisa. Ita ma Saudat ɗin kana ganin ta kasan ita ce amaryar, domin ta yi masifar kyau, sai sheƙi take yi. Lokacin da su Zuhura suka tsaya a kusa da ita sai ka yi zaton waɗannan su.
Waɗannan taurarin ne masu haske a cikin tsananin duhu saboda tsananin kyan da suka yi. Suna cikin ɗan tattaunawa sai ga waɗansu motoci na waɗanda ango ya turo domin a ɗauki ƙawayen amarya da kuma amaryar a kai su wajen fati. Saudat da wasu daga cikin ƙawayensu suka hau motar wani babban abokin ango mai suna Mubarak. Sauran ƙawayen nasu kuma suka hau sauran motocin. Waɗansu daga cikin abokan angon da suka zo suka kai ta zuwa wajensu Zara'u, suna cewa su zo su tafi a motarsu, amma suka ƙi ko da sauraron su, musamman ma Zara'u da ta ɗauke fuska da ta ga ɗayan daga cikinsu yana yi wa Maryam magiya akan su zo su shiga motarsa, sai kawai ta kalle shi ta dalla masa harara, ta ja hannun Maryam da sauri suka nufi inda motarsu take, suka bar shi a nan tsaye yana mai bin su da kallo baki buɗe. Suka ƙarasa wajen motarsu, Maryam ta zagaya ɓarin direba ta shiga ta zauna, ita kuma Zara'u ta buɗe ɗaya ɓarin ta shiga ta zauna tana tsaki. Maryam ta ja motar ta bi bayan motocin abokan angon zuwa wajen fatin. Guri ya cika maza da mata, kowa sai harkokinsa yake masa amin harkokinsa yake, masu cin abinci na yi, masu hira na yi, masu hira da 'yan mata na yi. Tun da suka sauka Naja'atu ta kasa yi musu magana, idan suka haɗa ido da Maryam sai ta dalla mata harara. Ita dai Maryam bata kula ta ba. Suna zaune sai gashi ta karaso gurin su Maryam ɗin. Ita dai Maryam ta bata son rigima, ta tashi ta bar wajen ta koma wajen wata kawarta. Zara'u ce, ai da ji nake ba za ki kula mu ba, laifin yayanmu ya shafe mu. Ta harare ta, munafukai, to na ji komai dama tun da ya ce zai gaya miki komai na san akwai wata a ƙasa. Munafukai, idan kin san haka ne ai da ba za ki bari na kwance masa cikina ba. Zara'u da bata san tushen zancen ba sai binta take da kallo. To ya isa haka, ki yi min zancen da Hausa yadda zan gane, kin tsaya kina haya-haya. Naja'atu ta ce, ai ke baki isa na yi miki haya-haya ba, kuma Muhammad idan na ga damar aurensa wallahi sai na aure shi, idan na zo mu zuba ni da ke mu gani. Ta miƙe za ta tafi, Zara'u ta jawo ta da sauri. Ke maimaita abin da kika ce. Basma ta karaso wajen da sauri ta ce, haba Zara'u, me zai sa ki kula ta har kuna neman yin faɗa? Ba kya ganin wajen a cike yake fal da maza? Zara'u ta cika ta ta ce, idan bakinki ya kuma yi min wannan surutun sai an yi min maganinki, sha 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 kawai. In banda banza irin wace ce za ta ki tattalin kanta gun ɗa namiji don ya ce baya son ki, sai kuma ki ce ni za ki yi wa rashin mutunci, banza jaka sokuwa kawai. Tana jin haka ta sake yo kanta aka riƙe ta. Wasu 'yan iskan anguwarsu ta hango, ta tashi ta je wajensu, suna ganinta suka karaso gurinta. Ke kanwar dokta, ya aka yi? Ta ce da su, wani aikin kuɗi nake so ku yi min. Wani iri? Ku biyo ni, aikin ba mai wuya ba. Suna zuwa ta nuna musu Naja'atu, sun ganta nan, idan kun kuma jin hayaniyarta a nan wajen ku yi mata duka, ni na sanya ku. Ta zaro 10,000 da mama ta bata su tari ko ta ba su 5,000 a ciki. Maryam tana ganin haka ta san aikin ya ɓace, da sauri ta zaro waya ta kirawo Muhammad. Yaya, ka yi sauri ka zo, ana faɗa da Zara'u. Ta gaya masa wajen da suke. An yi sa'a shi ma yana wajen, don angon shi ma abokinsa ne. Naja'atu ta tafa hannu ta yi shiru tana ta ce, to bismillah, idan kin isa kisa su dake ni. Kan ta rufe baki wani ya ɗauke ta da mari, ɗayan kuma ya zaro blade, amin, ɗayan kuma ya zaro belt ya fara dukanta.
M Saira ya karaso gurin da tafiyarsa kamar mai mulki, ya ɗaga musu tsawa. Gabaki ɗayansu suka juyo don su ga mai daka musu tsawa. Ai kuwa suna haɗa ido da M Saira sai suka ce, "Allah ya biya mai gida likita bokan Turai, muna ɗan wani aikin kuɗi ne muke gabatarwa." Wani daga cikinsu ya juyo wajen Zara'u ya ce, "Hajiya, ya isa haka ko?" Zara'u ta taso amin Zara'u da ta tsorata ko iya ɗago kanta ba ta yi ba, don ta san ba ƙaramin aikin Muhammad ba ne ya rama mata. "Ku bar ta haka sai ta kara, me ta yi muku?" In ji Mahmud. "Ai Hajiya zaka tambaya, mu ma samu ta yi." Basma ta gaya masa duk yadda suka yi, har da hararar da take yi wa Maryam. Ya kalli Najan ya ce, "Ke Naja, ke ce baki da gaskiya, kar na kuma jin an yi irin haka." Naja'atu dai sai kuka take yi, ta sunkuya kamar za ta ɗauki wani abu. Ai kuwa cikin zafin nama ta zari kwalba ta fasa ta yi kan Zara'u da ita. To fa rikici aka ce da mai rai ake yi. To don na lura wannan Zara'un ba rai take da shi ba, rai rai take da shi, don wannan masifar nata ya wuce misali. To ku biyo ni, ni ɗan Salma mai koyon karatu, mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a wannan daddaɗan labarin mai suna Ban Sake Ta Ba, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutowa daga Zinat Balarano, wanda ni ɗan Salma mai koyon karatu nake karanto muku shi, nake cewa mu ci gaba don jin yadda za ta kasance. Zara'u ta yi maza ta sa hannu ta kare, ai kuwa take ta yanke ta a hannu sai jini. Samarin nan suka yo kanta, daman mai bel ɗin nan bai maida ta yanke ta a hannu sai jini. Samarin nan suka yo kanta, dama mai bel ɗin nan bai maida ita ba, suka soma dukanta. Muhammad kuwa da ya ga jinin ya so ya ruɗe, sai dai ya dake ya riƙe hannun yana dubawa, jinin sai zuba yake. Ya sa hannu ya ciro hanki ya haɗa da hannunsa da hankin ya matse ta. Ta ji wani irin zafi, ta kalle shi za ta yi magana ya haɗa rai, don haka ta fasa. "Ku bar ta haka, kar ku taɓa ta." Ya kalli Maryam da ke kallon su. "Tashi mu je." Yana riƙe da hannunta suka je har wajen mota, ya dube ya buɗe mata ta shiga cikin ta shiga, shi ma ya zagaya ya zauna. Maryam ta ce, "Yaya, bari na ja na ɗauko motar da muka zo da ita." Ko magana bai yi ba mata ba, ya ja motarsa ya yi gaba. Satar kallonta yake yi ta miro, ita ma haka, suna haɗa ido ya dalla mata harara, ya juya ya kalle ta. Ba dai ba kya ji ba, duk inda aka zauna da ke sai an yi rigima. Ke gaki mafaɗaciya ko? Ai gashi ta yanke ki, har ina ma da a ido ta same ki, da kin ga ƙarshen rigima. To ka ji matsiyaci mai fatar banza, sai kai ta yi ai mugu kawai. Wannan ma ba don Allah ba da ko kallonki ba zan yi ba, kuma wallahi daga ke har Maryam ɗin duk wanda ya sake zuwa wajen Fati sai ya ga yadda zan yi da shi. In ban da iskanci kamar ku a wajen Fati, don haka don ba ku da mutunci har za ku je hospital, har amin har suka je hospital yana yi mata faɗa, ita dai shiru ta yi masa. Asibitin su ya kai ta, wato AKTH Malam Aminu Kano. Tun da suka je mutane suke kwasar gaisuwa, daga mai ce barka da zuwa oga sai mai cewa barka da zuwa yallaɓai. Suna zuwa emergency wasu mata suka taso su huɗu suka tare su. M Saira, baka kyauta ba da baka gaya mana ba, ba za ka kawo ta ai da mun shirya. Ya sami waje ya zauna ya kalle su. Ku ba ku da gane masoya ne? Ku ba ku gane masoya ne? To wannan kanwata ce. Yankewa ta yi kuma da alamar akwai saura a ciki.
Wani a cikinku ya yi mata aiki da sauri, za a yi mata, amma kai ma ga wata mace can za a yi mata aiki, sai ka shiga ka yi mata. Ai kun san na ce ba zan kuma yi muku aiki ba. Dama na kusa na fara aiki na a Abuja a asibiti na da na gina. Yanzu ma har sun fara aiki don ni amin don ina jiran Monday zan je na duba wani mutum a can. Wata yarinya ce ta zo ta wuce, ta ɗan risina ta gaishe shi har ta wuce ya ce, "Mami," sunanta kenan don ba kowa ba ne ya san sunanta. Ta juyo ta kalle sa. "Ga wannan yarinyar ta yanke, ki je ki duba ta." Ta ce, "To, ta biyo ni." Suka tafi. Duk yadda za ta yi ta yi ma ta yi, amma Zara'u ta ki tsayawa, don haka ta zo ta faɗa masa. Ransa a ɓace ya shiga ɗakin da suke ta tsaya ya doka mata harara, "Zauna ta yi miki." Nan da nan ta zauna ta miƙa masa hannu ya ce, "Mami, ban kayan aikin nan na yi mata da kaina." Ban hannun. Ta sunkuyar da kai ba tare da ta bashi hannun ba. Ya ɗaga hannu kamar zai mare ta, ta yi maza ta kau da kanta ta miƙa masa hannu. Yana yi mata aikin tana kuka, sai da ya gama tsaf sannan ya ce mata, "Tashi mu tafi, ki daina yi min wannan kukan, ki gyara fuskarki kamar kar mu je waje su gane shashancinki. Ba dan na yi kuskuren faɗa musu ke kanwata ba ce, da tafiya ta zan yi na barki, idan kin gama sai ki taho." Ya dube ta amin ya buɗe jakarta ya kama dubawa, ya zaro hanki ya mika mata. "Sai ki share fuskar ki ki zo mu tafi." Ba musu ta yi yadda ya ce suka tafi. Mama na ganinta ta yi maza ta tare ta tana ce mata, "Sannu kin ji Zara'u, mu ga hannun." Ta riƙe hannun ta kama duddubawa. "Ki bar ta kawai mama, ba wai ita mai tsokana ba, wata rana ma kakkarya ta za a yi." "Allah ya kiyaye, ka daina yi mata irin waɗannan mugun fatan mama, ai yarinyar ce ba ta ji," ya faɗa. Amin ya ɗaga hannu kamar zai mare ta, da sauri ta ɓuya a bayan mama, shi kuma ya juya ya shiga ɗakinsa. Ya ji daɗi sosai da ta soma jin tsoronsa. Muhammad ne suka yi waya da Salim yake faɗa masa ya faɗa wa Maryam yau zai zo da magariba sai ka zo. Suka yi sallama. Suna falo a zaune ita da mutuniyarta. Sai ya yi sallama, Maryam ce kawai ta amsa masa. Ya kalli Zara'u fuska a ɗaure ya ce, "Ke sarkin rashin kunya, tashi ki kawo min lemu da biskit." Ba musu ta miƙe ta tafi ɗauko masa. Ya juyo wajen Maryam ya ce, "Ke an jima za ki yi bako, ina so ki sauke shi da mutunci, ba na son ki ɗauki abin da Zara take wa mutane. Duk wanda ya ce yana son ki ya fi wanda baya son ki, ko da wasa kar ki wulaƙanta mutumin domin mutum daraja ce da shi." Ita dai Zara'u tana tsaye tana jin su, sai da ya gama sannan ta ce, "Maryam, zo mu je ɗakin kaka." Ya harare ta, "Ba za ta je ba, idan kin ce min irin waɗannan rashin kunyan ranki zai ɓace." Juyawa ta yi da sauri ta fice ta shige ɗakin mama. "Ke kuma me haka kamar an koro ki?" "Ni gaskiya mama yaya ya takura min, komai na yi ban isa ba. Ba shi da aiki sai min masifa da harara." "Ki yi haƙuri Zara'u, kin san halinsa, ke ma ki ringa kiyaye abin da zai miki faɗa a kai." "Ni fa mama ba abin da nake yi masa." "To ki rinƙa haƙuri don ya kusa fara aikinsa, ya riƙa ya buɗe asibitinsa na Abuja tun a wancan satin, amma shi yanzu bai je ba, sai jibi Litinin zai kara zuwa." Ta ce, "Ai na ji an ce a Aminu Kano zai fara, to dai yanzu a can zai yi," in ji mama. Na huta da masifarsa da harara. Maryam ce take ta kwalla mata kira, kamar bata ji ba ta sai mata shiru har sai da ta taɓa ta.
Kina ji ana kiran ba za ki amsa ba saboda an kore ki ko ni ce na kore ki? Ta juyo ta dube ta. Ke ma kin san na fi ƙarfin kora, sai dai na fita don kaina. To na ji, zo mu je ki gani. Suka fito daga ɗakin mama suka yi ɗakin su. Maryam ta zaro kuɗi ta zuba a kan tebul. Gashi nan, in ji yaya, mu siyo abin da muke buƙata na komawa makaranta. Ya ce duk abin da Abba yake mana yanzu shi zai yinƙa yi mana. Ki ce an haɗa mu da matsala, shi ya sa ya yi mana abin da Abba yake yi mana. Ai ko zai iya, tun daga shi yanzu ya ba mu sama da 10,000, amma fa ya ce ba za mu je ba, sai dai a baiwa Garba mai gadi ya siyo mana. Kin ji irin takurar tasa ba? Sai ki ce ƙafarsa za mu je da shi. Maryam ta yi murmushi ta ce, wata rana ki gwada wannan mitar a gabansa sai ki gane me zai yi miki, me zai yi miki, me zai yi min to. Ke dai ki gwada, za ki ga ko meye zai yi miki. Bayan sun idar da sallah magariba, Suleiman ya zo ya ce wai ana kiran Maryam a waje. Waye? In ji Zara'u. Ni ma ban san ko waye ba, yana dai ɗakin yaya Muhammad. Maryam ta tashi jiki ba kwari. Au ba rakiya ma, ai ko don in ba wa idona abinci na zo, tunda ban san ko waye ba. Kin ga idan na ji zan gan shi sai na ga yayi ko bai yi ba. Idan ya dace da ke shi kenan, idan kuma bai dace da ke ba sai mu kore shi. Tare suka shiga ɗakin. Bayan sun gaisa, Zara'u ta ce, Yaya Salim, ba dai kai ne bakon na Maryam ba? Ni ne mana Zara'u, ko ban dace na zama bakon nata ba.
To masu saurare, kar dai kuma kuna sauraron da daɗin labarin nan ne daga bakina ni ɗan Salma mai koyon karatu. Nake karanto muku wannan daddaɗan labarin mai suna Ban Sake Ta Ba, littafi.